Wannan fa shi da wani mai kaya bai kuka ba mai ciro ne zai yi.
To ni a cikin gidan nan duk matar da ta taka ni sai na taka ta, na riga na zama kadangaren bakin tulu a karna a kan tulu a bannin ba ta ruwan tulu.
Wallahi ni tulun kan daki ai ruwa a iska Allah na zaune da ni sai ta Allah ba ta mutum ba. Ni ce mushen giza ka na huce Allah sarki. Wallahi sai dai ku yi haƙuri na gaba ya gaba na baya sai tsintar hula.
Kya ga yaya ki shiga hankalinki. Wallahi ina ga akwai sauran mutunci a tsakanina da ke.
Ni ko wallahi tallahi na riga na zama alkamar bisa dutse. Allah ke bani ruwa mahasara na kallo wallahi. Sai abin da na ra'ayi abin da na yi son raina a gidan nan.
Kowace sai rashin kunya ta tashi kowa fitsara za ta yi mishi, kowa fitsara za ta yi mishi.
Wallahi bari in ga miki wata magana ɗaya, in rana ta riga ta fito ta hannu baya kare ta. Wallahi gurnanin bakin kare baya hana kura shiga gari da ta so ta
A gidan na? A gidan na?
Ta kasa wala ehe.
Ko? Yau ai wani da ba ku mun an kohi. An kohi dole ai ne he da hada na ye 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 kaza kaza. Ko? Yau ga yau an kohi da. Duk na ga lalata da na fi ku ta wani iskanci wallahi tallahi. Ke?
Baba su
Na sani ko goma ciki. Uwar gida shiga ciki. Ko kuma tun da iskanci kuke ji da isgalanci na fi ku wallahi.
To shi kenan dai kai magana sai a tsaya ana cin kashi a Yi mun ƙoshi.
Saboda an koyi ko? Tam. In shiru wallahi ba nan zarku zan yi.
Kuma sai me in kai wannan zan?
Kuma wallahi ne ba nan zarku ko in ba da ku a kyauta ko kuma na ga dama in sai da ku wallahi tallahi. Zaman na yanzu yadda mata suka yawa ni da yawa kafa ba. An koyi haɗa wani ya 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 waye waye haɗa wani haka. An koyi a ta bacin ya da mu kaɗa take a ce ko an ya tafi marasa kunya wallahi ba nan zarku zan yi. To za ki zagen ne?
Ai ba maganar zagi. To kuma shi kenan sai a tsaya a dinga taka ka ana cin kashi a kanka ba za ka yi magana ba dan kar a kore ka.
Haka ne karura.
Ai sai ka ga wanda wa abin da mai gida.
Yau ya banza ni na an cika ba ki magana. An koyi ko? Ha! Oya! Ke, ke, zo. Je ki can nan gaba ban je ki can dan jira mana.
Zan yi banan zarko mata na zan sauya ku. Wani kyautar ku a gurin wasu ne kun mun tsofa mata na.
Mai muka yi maka ne dan ya mara ka ji tausan mu. Sanda talauci ya yi maka kanta, sai sha wahala mun kuna.
Da na sha wahala da talauci ya yi min kanta. Ya shaƙe ni wuyana ya kama ya sa makata. Na rasa ya zan yi a guri na da can ba mafita. Yanzu kwa na yi kuɗi ai dole na zo sabon auta.
Me muka yi maka ne dan ya mara ka ji tausan mu. Sanda talauci ya yi maka kanta, sai sha wahala mun kuna. Lallai ka zama to fitilu a gare ni kwa kai wauta.
Maganar da kike yi wannan zamanin ai ba mafita na.
Ka ban mamaki ban tsammanin za ka yi keta.
A dacen ban je gano ba to a yanzu kwa na gane mata na.
Me muka yi maka ne dan ya mara ka ji tausan mu. Sanda talauci ya yi maka kanta, sai sha wahala mun kuna. Abin da kai za a yi maka wannan ba shi kenan ba.
To kai ƴar mera ki kwashe karan ki ki ƙara gaba. Sai dai na ga alkhairi amma ba dai cuta ba.
Za ka gani a gadon baitinka, ban yafewa ba a batuna. Me muka yi maka ne dan ya mara ka ji tausan mu. Sanda talauci ya yi maka kanta, sai sha wahala mun kuna.
Baiwa dan mata.
Me muka yi maka ne dan Ibro ka ji tausan mu? Sanda talauci ya yi maka kanta, sai ta wahala mun kuna.
Kewa kike jira tamkar tsuntsu na jin sanyi.
Ni roƙonka nake haƙuri su kaga kwa ba sa yi.
To ke ma ai sun sha ba masa bisa akan layi.
Lallai ba ka da adalci, Allah ne ya sa ka yi haƙuri. To ni kawai ba ni takarda ta. Ni ba ni takarda ta. Ni ba ni takarda ta.
Abin da aka yi wato sai ya daɗa sani na gode wa Allah, na kuma gode wa shugaban ma'anan Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Wato gaskiya zan gaya muku gaskiya, don kana son mutum to ka san halinsa. Yi na yi, bari na bari, saboda haka a zauna lafiya. Kuma abin da bana so rayi sai ce ku ce rashin kunya ko in zo in ga tashin hankali, ba na son wannan. Kafin irin ku irin ku irin ku irin ku banan da mata uku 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 na yi sau 15 kenan.
To Allah ya sa ba mu ɗaya daga ciki.
Ya shi a ai shi zama lafiya, wanda ya so ya zauna ai zaman lafiya shi ya fi ko.
Allah da za mu zauna
Yi na yi, bari na bari. Yawa, kuma babu wani abu da za ku sa a gaba sai ku ci gaba da addu'a da istighfari. Saboda in kana neman abu a duniya ko kuma abu a gurin Allah ko kana neman lahira ka to ci gaba da istighfari. Kuma mu gode wa Allah. Kuma Allah yana son mu ba wai komai ba, saboda a duk annaba Allah ya fi sa annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun ga duk darajar sa muke sai mai ai wancan ai wancan. Da akwai zamanin wani annabi ma da aka yi da mutum ya yi laifi da kayi abu kaza sai a rubuta ƙofar gidanka kayi kaza. Abu kalilan suka a har duniya. Ka gani mu ko mun yi wancan, mun haɗa wancan da wancan, mun ba abin da ba mu haɗa ba, ga Allah ya bar mu. Kun ga kuma ba wai in gaya muku yanzu Allah ya riga hore kuma ba talaka na kuka samu ba, mai kuɗi kuka samu. Kun ga banan banan da nake ba wai ta mata kaɗai ba, ina yin ta mota, ina yin ta kekuna, ina yin ta mashina, ina yin ta kayan abinci ma ni ina yi. Kai komai ma ni ina yin sa, ina yin banan wani. Saboda haka ku kwantar da hankalin ku ta arziki, ku bar arziki a banan nan. Ke
To shi kenan mai gida.
ga ɗakin ki.
Sai na shiga na ce.
To shi kenan ya na shiga ciki. To shi kenan.
Yawwa. Ai maza kuma in kin ɗaki ɗakin ɗaya babu taki ki zauna ki shira.
Yawa.
Na zafi. Wallahi.
Ruwa za a yi.
Eh. Ni kan mai mu je ciki. Allah.
Salamu alaikum. Alhajin Allah. Salamu alaikum.
Ya hat. Wannan.
Ya hat. Ya hat.
Sarkin aska.
Alhajin Allah.
Ya. Ya gari.
Gari Allah Alhaji.
Madalla.
Kai, sai an gama.
Ko?
Eh.
To.
An gama wannan aiki. Eh.
To da Allah kai haƙuri, da yanzu nan ma dan shiri nake in fita bankin dan yo samo karɓo kuɗi wallahi.
Sai Allah zai to.
Kuma sai ga Allah aka haka.
To.
Wannan.
To to to.
Eh, 3,000 ce.
To.
Eh, ka ɗau 1,000.
Tawa.
Taka.
To.
Ka baiwa Daushe 1000.
To.
Eh, 1000 ka baiwa wannan ba shi wani abokin aikin naku.
To shi ke Alhaji. Ba za a ɗan ni ba zan ɗan samu ƙarin komai ba.
Sai da Allah da Allah ya sai dai gobe ka dawo.
Ni ba zan. To shi ke nan. Huta lafiya.
To na gode.
Huta lafiya.
Madalla.
Yawwa.
Na gode. Ana kira ko?
Marka, yau na ga ko fara'a ba ki yi wallahi. Menene ya same ki? Sai dai ki gaya min gaskiya, wallahi na ga ko fara'a ba ki yi. Kin wani abu ne damuwar, kin san damuwar, ba na so in ga damuwar ki a zuciya. Da na ga damuwar ki a zuciya ta da dole na tashi.
Wannan shine saurayin nan naki wanda muka ce kai wannan ko? Eh? To ba komai. Kai da mun yi magana ba za ka sake zuwa ko? To ba komai. In ana tsiya ba, in ana arziki ba a tsiya. Ka turo iyayenka. Kuma ba na neman komai a gurin su. Tunda ni Allah ya bani.
Iyayen na kawai zan.
Eh, ka turo su kawai mu sa rana, amma ni ne nan zan ba da sadaki ma. Eh, to shikenan.
Na gode baba. Na gode baba.
Sai kuma kina son sa dai ko? Eh? Kar kuma a zo a yi tuka kuma daga baya ta zo ta warware. Ba wani kumbiya kumbiya. To kin sani ne abu ba a isa a dawo kuma daga baya a ce a'a ba. Eh, shikenan ba komai.
Yawwa baba.
Wannan yana ƙara musu, ya ƙara musu kwas ɗaiɗai, in ba haka ba sai su ce katanga ba ta yi ba. Wannan ya ƙara musu kwas ɗaiɗai, nan kuma sai an yi filasta. Wannan kwata ma ya mun har ma haka za a bata yi. Tunda wannan ai dama shi aya sun ce ta yi. Wannan katangar da ke tunda da ragowar kuɗi na a gurin su ya kamata in gyara. Wannan ai ya yi. Kuma ba sai a zo a fara dora benan ba. Tunda dai wannan so suke dai a zo a magana ko? A'a. Ga inji an sa duk ai wanda a rinka buga bulo a tashi bene an ji an bar shi a haka. Na saki kuɗi amma an ƙi aiki da shi. Na yi amfani injin haka ne yan cire injin, wallahi. Wallahi yan cire injin. Na ta ga ya shi nan a buga bulo a tahi benen nan an ƙi. Haba. Ko mai sa ɓata mutane ne? Yanzu na je wajen karɓar kuɗi kuma ni aka min jinkiri daɗi zan ji? A'a. Za a cire injin mun da ba za a yi amfani ba. Gwaran ɗan baro wancan akurkin dai ni ma in dawo nan. Ka gani? Duk wannan aiki ne na camama. Wallahi ai camama sai godiya, alhamdulillah. Duk wannan mu shiga gida mu hau mota mu ci mu ƙohi mu mai duk albarkacin sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ne. Shi wancan dan rahin godiya ba ya tafi inda aka ci ubansa ba, Nasiru producer. Sai wallahi Nasiru producer ba dan DC ba da ka ci ubanka. Allah da ba dan DC ba da ka ci ubanka. Allah ne ya ƙwace ka, DC ya ƙwace ka. Ah, da ba.
Kai.
A'a, mutumin mutumin. Ya aka ne?
Kai ne jiyo daga nesa kamar sabo rediyo da yan wajen wahala ta zambo waƙa.
Ayyo Allah da. Wallahi tallahi. Cin naka, cin naka.
Ya gani?
Alhamdulillah. Ai baka ga baki na a buɗe ba.
Na gani.
Sai farin ciki.
Na gani.
Wayyo Allah na. Ai ina cikin farin ciki. Wallahi ina cikin farin ciki. Baban mutumin, baban mutuniyar.
Marka?
Ita.
Eh.
Ai in gaya maka ba wani abu ya mun ba in gaya maka. Ba abin da ya mun sai ya kama hannuna haka.
Da kyau.
Ya kama na Marka haka.
Ne.
Kurin sai ya haɗa.
Gari ya waye.
Ita duniya wa lahira ya bani ita. Ya bani ita komai.
Shi mahaifin Marka.
Kwarai da gaske.
Yanzu da irin wannan ɗan matsin lambar da matsa wutar da irin nuna kamar ma ba a damu da kai ɗin nan ba da ya riƙa yi yanzu har ta kauce ya haƙura.
Ayya. Kai, shede. Da na gan shi kurin yana zuwa sai dai haka. Duet.
Ka toshe bakin ƙanya ka hana ta tsitsi.
Allah. Tun yaushe? Ai ni yanzu alhamdulillah. Yanzu ya za a yi magana biki. Babban abu ai kaga ba za a
Ai baka sani ba. Dole ka saki waƙa.
Allah.
Allah kuwa. Kwana rufe gidan rediyo kaya ba rufuwa za ka yi ba.
Wannan gaskiya ne.
Shi abin farin ciki a haka yake. Kamar na ɓaci ne in ya rabe ka zai gaji gaba ɗaya a duniya ka rasa me yake ma daɗi a rayuwa.
Ƙwarai da gaske. An ni yanzu daɗin da nake ji a duniya nake.
Idan na alheri ya same ka sai ka ji sabuwar duniya sabuwar rayuwa.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu mun yi abin da nake so da kai.
Yawwa.
Ba zan ma ƙarya ba dai.
Eh.
A matsayin mu na manyan abokai ka san ba yadda za a hidiman nan mu zo ba mu yi bajinta ba.
Ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
In na gaya ma na ce zan ma abu kaza a gun nan na taƙaita.
Allah.
Kawai mu dai Allah ya nuna mana rana.
Allah ya nuna mana ranar.
Eh.
Tun naka tun naka.
Ango.
Ai shi isa ni nake ƙaunar ka a zuciyata.
Ya ga jiya wai wannan makoci na Malam Isa.
Eh. Eh.
Sai yake kin naka ya na ga ango na ce ni kuma ango ya kai na zama ango.
Eh.
Na ce ango gude.
An gogu ba.
Ka fito neman 200 kana ango. Na ce ango gude ango ai suna can a gefe.
Wannan gaskiya ne. Ai ni yanzu alhamdulillah Marka ta zama tawa.
Allah ya nuna mana rana. Kar ka ji komai. Kar ka ji komai.
Marka ta zama tawa.
Wannan yi ugo sai Ubangiji ya ga Allah ɗan uba sun ji kunya.
Marka ta zama tawa. Tun yaushe?
A'a.
Kuɗi.
Allah shi ila. Hatta ne yawa kana rana.
Ba ba ba. Ke shanawa.
Cikin naka an raba an gogo wasu sa ido.
Ka kanka a sare.
Ka je gida ka ce ya faɗi.
Tun yaushe?
Allah wannan irin tsantuwa mu ma Allah ka ɗora mu. Kaga haƙuri ya ja masa alheri. Saboda ana ci masa mutunci muna gani kaga ashe da lokaci.
Wallahi tallahi na cika gone shi yasa ke ga na biyu ki hanya. Wallahi tallahi.
Wallahi aiken ne ni ma baba ta aike ni sauri shi sa.
Ai kin sa ni cikin damuwa.
Allah to ya haƙuri na
Kin san abin da ya kan maganar anko.
sai ka kai fa daɗina da kai kenan ka iya zama. Ba fa tun ran da aka sa ranar bikin nan kaga kai ne magana anko, maganan fati, maganan mai kullum aiki kenan.
Ha? To yanzu banda abinki mutumin da ya sha wahala ba dole ba.
Baba ya zo na bashi, abokin baba na bashi, wancan ɗaya abokin baban ma na bashi. Tsakani fa da Allah, ko?
Gaskiya ne, amma ai zumuɗin naka yayi yawa.
Na sha wahala. Ba zumuɗi ba ne, ai shi buƙatan majihaji ya je sallah, ko ba haka ba? Ya je ya samu sallah, kin ga ni buƙata ta kuna in ganki a
To wannan aka ce gobe ɗaurin aure ya za ka?
Wayo, ai ba zan ma Ai a zaune zan kwana.
Hankali ya lokaci.
A zaune zan kwana.
Dan Allah.
Allah a zaune zan kwana.
To ni fa in yaya.
To mutum yana cikin gida zai zauna da masoyinsa. Yanzu kin san abin da za a yi?
Sai ka
Kin dai fitar da ankon. Za ki gane shi?
sosai ma zan gane.
Kin san ba sai kin koma ba zama zani. Kurin yanzu mu shige mu kasuwa. Ko ba haka ba? Yawwa mu je.
Muna zaman mu kalau ba faɗa ba komai wallahi.
To ai yayi ita kishiya ke gani ai abokiyar zama ce. Me ne na tashin hankali muka tayar da hankali a gidan nan ai mai gidan muka tayar da hankali.
Wannan gaskiya ne to amma sauran kullum ni kenan wa'ancan da suka fita kullum mu kenan faɗa ba kwanciyar hankali.
Su ma ba su da tunani ne, rashin tunani ne. Ba su gane ba ne.
To ai da ke duka yara ne.
Ita abokiyar zama ce.
To wallahi su ya mata su zaman faɗa ne.
Su ba su ganewa ne.
Ai su su kula da haka ba mu kenan faɗan safa daban na dare daban na rana daban na yamma daban ba a ban ba a ban ƴata ba.
Wannan ai rashin tunani ne ke kawo.
To wallahi in dai ba ku da ku fita waje a je a zugo ku ba ni dai muna nan da ku ba faɗa mai kawo mu komai mu kunna kallon mu ba abin da ya dame mai gidan mu ya shigo mu riƙe shi hannu biyu tab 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 wallahi.
Aha.
Da
Ya wani kira tana da daɗi. Me yana kike ya ba su?
Ba mai gida muna zaune kalau ba ma faɗa.
Sai da su ba, amma ni kuma ba tsinanin irin su. Sai kuna zaman lafiya mun ni ko ba ma wani waya da lafiya.
To yanzu baka ji daɗi ba ka zo ka sami ka kawo mai gida.
Ba zan ji sai kin ji daɗi ni ban na jin daɗin zaman da su.
Ba mai gida ka dinga wa kanka faɗa.
Yi min shiru da Allah. Uwar gida ina jin kunya ki na ciki.
Muna magana kina kallon muna hana da ido da ke.
Mai gida, me muka yi?
Sannan zance zan yi. Inda ai kun san rahin mutuncin da kuke yi. Kuma shuruke munafuka. Da ƴan marasa mutunci.
Na haƙuri ne.
Kan in haukace. Na ce in haukace.
Na haƙuri.
Ai dai iskancin da kuke yi ko kun sani, ko sani. Yi mun shiru da Allah, munafukan banza munafukan. Ke, ke. Munafukan banza munafukan wofi.